Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan safiyar, da fatan kuna lafiya. Ga cikakkun labaran duniyar da rahotanni. Ƙasashen Yamma masu dakarun sojoji a Nijar. Nijar babbar abokiyar ƙawance ce ga ƙasashen Yamma a yankin da suke da 'yan ta'adda da 'yan tada ƙayar baya masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel na Afirka ta Yamma. Tana karɓar baƙuncin wani adadi na dakarun sojojin ƙasashen waje. Adadin waɗannan sojojin ya ƙaru a cikin shekara 2 da ta wuce bayan juyin mulkin sojoji a Mali da Burkina Faso, wanda ya sa dangantaka ta yi tsami tsakaninsu da abokan ƙawancensu na Yamma. Hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum da sojoji suka yi lamari ne da ke barazanar sanya tsamin alaƙa tsakanin Nijar da ƙasashen Yamma. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tattara bayanai a kan ƙasashen Yamma da ke da dakarun sojoji a Nijar, ga su kamar haka. Faransa. Faransa tsohuwar uwargijiyar ta yi wa Nijar mulkin mallaka, tana da dakarun sojoji tsakanin 1,000 zuwa 1,500 a ƙasar, inda suke samun taimakon kayan aiki kamar jirage marasa matuƙa da sauran jiragen yaƙi masu matuƙa. Tana da dakarun murƙushe 'yan ta'adda da 'yan tada ƙayar baya a Afirka ta Yamma tsawon shekara 10, sai dai ta koma Nijar ɗin don girke ɗimbin dakarunta a sansani bayan jerin juyin mulki a maƙwabtan ƙasashen kamar Mali a shekara ta 2021 da kuma Burkina Faso a shekara ta 2022. Faransa dai ta ce matsayin dakarunta shi ne kawai su taimaka wa sojojin Nijar a duk lokacin da dakarun ƙasar suka shirya wasu ayyuka a yankunan kan iyaka masu alaƙa da Mali da kuma Burkina Faso. Hukumomin birnin Paris na neman kauce wa yiwuwar fuskantar suka kan matsayinta a Sahel da kuma rage kaifin jinin Faransa ta hanyar mayar da hankalinta wajen tallafawa dakarun cikin gida maimakon ganin sojojin Yamma a cikin ayyukan tsaro a ƙasa. Sannan kuma sai Amurka. Akwai kimanin dakarun Amurka 1,100 a Nijar, inda Amurka ke gudanar da harkokinsu daga wasu sansanoni guda biyu. A shekara ta 2017, gwamnatin Nijar ta amincewa Amurka da amfani da jirage marasa matuƙa don kai hari kan mayaƙan 'yan ta'adda da 'yan tada ƙayar baya. Babu bayani ƙarara wanda Amurka ta ba ma Nijar a matsayin tallafi kan harkokin tsaro. Ofishin jakadancin Amurka a birnin Niamey a shekara ta 2021 ya ce ma'aikatar tsaro ta Pentagon da ma'aikatar harkokin wajen Amurka sun samarwa Nijar kayan aiki da horon sojoji da suka zarce na dala miliyan 500 tun a shekara ta 2012. Sannan sai Italiya. Italiya na da sojoji kimanin 300 a Nijar, a cewar ma'aikatar tsaron ƙasar. Sannan kuma sai Tarayyar Turai. Ƙungiyar ƙasashen tana da dakarun sojoji 50 zuwa 100 don wani aikin horar da sojoji na tsawon shekaru 3 da kafa shirin a Nijar ne a cikin watan Disamba don taimakawa ƙasar wajen inganta harkokin sufurin sojoji da samar da kayan aiki. Jamus ta ce a watan Afrilu za ta tura sojoji sama da 60 don gudanar da wannan aiki. Matasa sun fara yi wa kansu allurar hodar iblis a arewacin Nijar. A jamhuriyar Nijar, iyaye na kokawa kan yadda matasa suka faɗa harkar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi gadan-gadan a yankin Agadez, abin da suke ganin hukumomin ƙasar sun gaza ɗaukar mataki a kai. Bayanai daga arewacin ƙasar na cewa matasa da dama sun fara yi wa kansu alluran hodar iblis ko kuma koken don samun nutsuwa, wani abun da ake masa kallo a matsayin sabon salo mai cike da haɗari. Gwamnatin Gombe ta ce ta ƙwace iko da dukkan burtalan jihar. Gwamnatin jihar Gombe da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta bayyana cewa za ta mayar da dukkan burtalan da ke cikin jihar ƙarƙashin kulawarta. Gwamnatin ta ce ta kafa wani kwamiti da ya ƙunshi shugabannin manoma da makiyaya da sarakunan gargajiya da masana muhalli da sauransu domin duba wannan shiri. Wannan mataki na gwamnatin na da nasaba da irin halin da aka shiga na yawan samun rikici tsakanin manoma da makiyaya.
Gwamnan jihar Muhammadu Inuwa Yahaya ya shaidawa BBC cewa wajibi ne a yi maganin wannan matsala ta yawan rikici tsakanin manoma da makiyaya. Ya ce mun kafa wannan kwamiti ne saboda abin da muka lura da shi na yawan samun rikici tsakanin manoma da makiyaya, kuma kusan za a ce batun burtali na daga cikin abin da ke janyo wannan rikici. Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce ƙaruwar jama'a ta sa daga makiyaya har manoma kowa na da tasa buƙatar, inda neman abinci ke ƙaruwa haka buƙatar ciyar da dabbobi ta ƙaru. Gwamnan na Gombe ya ce a da ba a fiye samun rikici tsakanin manoma da makiyaya ba saboda jama'a ba su kai yawan na yanzu ba, kuma dabbobi ma suna da burtalan da suke bi su bi ta gonakin manoma. Amma a yanzu saboda yawan jama'a duk an cike burtalan da gine-gine, abin da ke sa makiyaya kan bin ta gonakin manoma ke nan da dabbobinsu, inji shi. Ya ce su ma manoma da nasu laifin saboda suna cinye hanyoyin da aka yi wa dabbobi su wuce daga gonakinsu, hakan kuma kan sa dole dabbobi su bi ta gonakinsu. A baya-bayan nan dai yawan sare dazuka da gurgusowar hamada sun janyo makiyaya na barin dazuka su shigo cikin gari, lamarin da ke janyo rikici tsakaninsu da manoma. To ko wannan kwamitin da gwamnatin jihar ta Gombe za ta kafa zai iya tasiri wajen daƙile rikicin da ake tsakanin manoma da makiyaya? Abin da jama'a suke jira su gani ke nan. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na shirin gudanar da zaɓen raba-gardama a ranar Lahadi. Masu kaɗa ƙuri'a a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya za su kaɗa ƙuri'u a ranar Lahadi kan wani shiri mai cike da cece-kuce na sauya kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda zai buɗe ƙofar shiga wa'adi na uku ga Shugaba Faustin Archange Touadera. Ƙasar, wadda ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu fama da talauci da tashin hankali a duniya, ta shafe fiye da shekaru 10 tana fama da rikici da ruɗanin siyasa. An fara zaɓen Touadera ne a shekara ta 2016 tare da taimakon Faransa da Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan ta fita yaƙin basasar da ya ɓarke kan ƙabilanci sakamakon juyin mulki. Ana ci gaba da tashe-tashen hankula har yanzu a ƙasar, kodayake ƙungiyoyin 'yan tawaye ne ke iko da yankunan ƙasar da dama, kuma shi kansa Touadera ya ci gaba da kasancewa a kan karagar mulki ne tare da goyon bayan dakarun Rasha. An sake zaɓen Touadera a shekara ta 2020 bayan ƙuri'ar da take cike da zarge-zargen maguɗi da rashin fitowar jama'a. Ƙasa da ɗaya cikin kashi uku na al'ummar ƙasar ne suka kaɗa ƙuri'a wancan lokacin, musamman saboda barazana da ake fuskanta a yankunan da 'yan tawaye ke riƙe da su. Canjin kundin tsarin mulkin da ake shirin yi zai ɗaga wa'adin mulkin shugaban ƙasa daga shekaru 5 zuwa 7 tare da soke wa'adinsa domin samun damar sake tsayawa takara. NEMA ta yi gargaɗin ambaliya mai munin gaske a wasu sassan Najeriya. Mazauna ƙananan hukumomi 11 a jihar Neja da ke tarayyar Najeriya sun koka kan yadda gwamnati ta kasa tanadar masu da wuraren da za su koma idan suka tashi daga gidajensu. Wannan ya zo ne bayan da Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta ƙasar NEMA ta yi gargaɗin cewa yankunan za su fuskanci mummunar ambaliyar ruwa, don haka su yi gaggawa su sauya matsuguni. Rasha a shirye take ta yi zaman tattaunawa da Ukraine, inji Putin. Shugaba Vladimir Putin na sake nanatawa cewa Rasha a shirye take don tattaunawa da Ukraine, amma kuma ana samun turjiya daga gwamnatin Kyiv. Shugaban na Rasha yana mayar da martani ne ga kalaman shugaban Hukumar Tarayyar Afirka Moussa Faki Mahamat, wanda ya ce ƙungiyar ta AU na ba da fifiko sosai ga shirin samar da daidaito da 'yancin kai na ƙasashe da kuma warware rikice-rikice cikin lumana ta hanyar yin sulhu. Amma Ukraine ta sha nanata cewa ba za ta shiga tattaunawa da Rasha ba, yayin da gwamnatin Moscow ke riƙe da kusan kashi na biyar na yankunanta. Sai dai Rasha ta bayyana cewa duk wata tattaunawa dole ne ta yi la'akari da matsayarta na kare martaba da tsaron ƙasarta. An cafke jagoran 'yan adawar ƙasar Senegal Ousmane Sonko a.
An cafke madugun 'yan adawar ƙasar Senegal Ousmane Sonko a jiya Juma'a, kamar yadda wasu mambobin jam'iyyar suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Sai dai jam'iyyar ba ta bayyana dalilin da suka sanya aka cafke shi ba. An cafke Ousmane Sonko, an jibge jandarmomi a ƙofar gidansa, inji mai magana da yawun Sonko a jam'iyyar Pastef, wato Ousseynou Ly Djibril Gueye Ndiaye. Shugaban sashen gudanarwa na jam'iyyar ya ce jandarmomin sun isa ƙofar gidan Sonko ne domin cafke shi. Wani babban jami'in tsaro ya shaidawa AFP cewa an cafke Mr. Sonko, sai dai ba a bayyana dalilin da ya sa aka yi awon gaba da shi ba. Rahotanni daga ƙasar na cewa an cafke madugun 'yan adawar bayan ya sauko daga sallar Juma'a. Jami'an 'yan sanda sun sanya shingaye a kan hanyar zuwa gidan Ousmane Sonko tun a ranar 28 ga watan Mayu bisa umarnin dokar ƙasar. A ranar 1 ga watan Yuni ne kotu ta ƙasar ta yanke wa Sonko hukuncin shekaru 2 a gidan yari, wanda hakan zai iya hana shi tsayawa takarar shugabancin ƙasar la'akari da yadda dokar ƙasar ta ce. Hukuncin da aka yanke masa ya haifar da rikicin siyasa a Senegal, abin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutum 16 a cewar hukumomin ƙasar, amma ƙididdigar 'yan adawa ta ce adadin waɗanda suka mutu sun kai 30. Kakakin gwamnatin Senegal, Abdoukarim Fofana, ya fitar da sanarwar daga ofishin ministan shari'a na ƙasar za a iya cafke Mr. Sonko a kowane lokaci.